Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon namu. A yau za mu yi magana ne akan yadda mutum zai mai da WhatsApp ɗin shi ko YouTube ɗin shi dark mode. Kamar yadda muka yi bayani a baya, yadda mutum zai mai da Facebook ɗinsa ko Messenger sa ko Instagram dark mode, sai wani ya mana tambaya wanda yake da suna Bin Aikutama, ya ce ana iya canza YouTube da Facebook a mai da su dark mode? Eh, amsar tambayar ka haka ne, ana iya mai da su. Amma abin da za mu fara faɗa ma shi ne, misali abin da ya shafi WhatsApp. WhatsApp za ka iya canza mai theme, amma da wani application wanda ake kiransa da WhatsApp GB. Za ka iya canza mai theme duk kalar da kake so, baƙi ko fari ko kala ko kore ko wace dai kala da kake so. Amma dai akwai sharaɗi. Kamfanin WhatsApp ya yi ƙoƙari ya ga ya hana wannan application ɗin amfani. Za ka iya amfani da shi, amma kana cikin haɗari, kamfanin Facebook za su iya hana ka WhatsApp gabaki ɗaya. Don haka sai ka kiyaye. Amma shawarar da za mu baka, kar ka yi amfani da wannan application mai suna GB, saboda ko ka duba cikin Play Store ba za ka gan shi ba, sai dai ka je kan website ka je ka ɗauko sa. Bayan wannan sai abin da ya shafi YouTube. YouTube ana iya canza mai kala daga fara ya koma baƙa. Hanyar da ake bi ake canza mai kala shi ne, za ka zo ka nemo inda YouTube ɗin naka yake, sai ka shiga YouTube ɗin. Za ka jira ya gama searching ɗin shi, yanzu ga shi nan yana searching, za ka iya jira, za kuma ka iya fara aikinka gadan-gadan. Za ka zo nan inda alamar email ɗinka take, sai ka danna inda alamar taka take. Bayan ka danna zai kawo ma wannan fuskar kamar haka, sai ka zo ka danna setting. Bayan ka danna setting, za ka zo ka danna general. Kana danna general, za ka ga guri an rubuta ma dark theme. Kana dannawa, ka ga yanzu YouTube ɗinka ya dawo dark mode. Yanzu kana dawowa free, za ka ga fuskar YouTube ɗin naka ya dawo dark mode. Yanzu ga bidiyoyinka nan a haka, yadda za ka yi amfani duk dare, yadda ba zai ya cutar da idanunka ba. Yanzu in kana so ka ƙara mai da shi white mode, za ka koma kamar yadda muka yi setting, ka shiga general, bayan general za ka danna dark theme, ka ga yanzu ya dawo normal hasken da yake da shi da. Za ka iya dannawa kuma ya koma baƙi. To bayan wannan, kamar yadda muka koyar a bidiyon mu na baya, yadda mutum zai iya mai da messenger sa dark mode. Eh, a kamfanin Facebook ma sun yi ƙoƙari sun sa wannan damar, wadda akwai damar a Messenger amma babu ita a Facebook har yanzu. A Messenger kai tsaye ba sai ka ɗauko wani application ba, za ka zo kan Messenger ka sai ka shige ta. Bayan ka shige ta, za ka ɗan jira ta gama searching ɗinka, ya kasance Messenger da kake da ita sabon update ne. In ka ga yanzu nawa yana dark mode, ya za a yi kai da naka baya dark mode ka mai da shi dark mode? Za ka zo nan misali inda alamun nan yake nan hotonka, alamun kan fuskar profile ɗinka na Facebook ɗin kenan. In ka danna shi zai kawo ma nan. A ƙasa za ga an sa dark mode. Kana dannawa, ka gani yanzu da ina dark mode ya dawo normal white mode kenan. Amma yanzu kana danna dark mode, ka ga ya dawo dark mode. Yadda za ka yi amfani yanzu, in ka zo za ka ga ka buɗe messages ɗinka, za ka gan su abin sha'awa ba tare da ya cutar da idonka ba. Ka yi message ɗinka duk daren da za ka yi ba tare da ya cutar da idonka ba. Wannan shi ne a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.